Masu kallon sauran mu, assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zama ku ƙarƙashin tsare-tsare da karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon ko sauran mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. A wannan safiyar yau muna tare ne da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da Aminu Ɗahiru na gidan talabijin na Farin Wata, da kuma Shu'aibu Mungadi, shi ma a nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruk Musa. A jerin abubuwan da za mu duba a shirin na Idon Mikiya a wannan safiyar, hada wani yunkuri da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo yake yi na yin wani gangami da waɗansu masu faɗa a ji a sassa daban-daban na ƙasar domin duba sha'anin da ƙasa ke ciki. Wannan kuwa yana zuwa ne a daidai lokacin da aka fara hada-hada ta shirin shiga siyasa a Najeriya. Ƙungiyar al'ummar yankin Gobir da ke Sokoto ta Gabas sun rubuta takarda ta musamman inda suke koke halin da suke ciki na tsaro da kuma neman da suke yi su gana da shugaba Muhammadu Buhari domin su gabatar masa irin halin kunci da al'umma so suke ciki kusan shekaru 2 da suka gabata, tun lokacin da matsala ta ta'addanci ta ƙazamta wanda ya ja musu hasarar rayuwa da dukiyoyi, kuma har yanzu amma hana al'ummar yankin ficewa daga wannan masifa da suke fuskanta. To wannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a wannan safiyar. To wannan Nasiru, waɗannan wasiƙu ko takardun gayyata da Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban Najeriya, ya aike wa waɗansu ƙusoshi a sassa daban-daban na ƙasar nan, kamar su Edwin Clark da ke kudu maso kudu ta Najeriya, da kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Abdulsalam Abubakar, da Matthew, wato Reverend Father Matthew Kukah, da Sheikh Abubakar Gumi, da dai waɗansu waɗanda an san kamar shaidaddu ne cewa masu ƙalubalanta ko ja in ja ne da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, kuma ana hada-hadar zaɓe ya shirya irin wannan gayyatar. Me kake ganin ake fatar a cimma kenan daga irin wannan taron da ake cewa wai za a tattauna matsalolin Najeriya ne a ciki?
To, matsalolin Najeriya, ko shakka babu akwai matsaloli da yawa yanzu a Najeriya, musamman abubuwan da suka danganci harkar tsaron nan ta yi wato yi wa kowa, ta shige wa kowa gaba. Kuma akwai buƙatar idan dai har za a iya wani abu, tunda gwamnati kamar ta nuna cewa abin nan fa yana neman ya fi ƙarfinta, to in za a tara mata a kama mata, babu laifi a ciki. Kuma akwai wasu daga cikin mutanen da aka kira ɗin waɗanda ba za su yi jayayya da gwamnati ba, amma kuma akwai wasu waɗanda suna cikin masu yin jayayya da gwamnatin, musamman shi shugaba Obasanjo. Saboda haka idan ya kira wani abu irin wannan, mutane da yawa za su yi masa wani irin kallo na cewa wato an zo ne a shirya wani makirci, kamar yadda aka ga yayi a jajiberin zaɓen da aka yi lokacin da shugaba Jonathan yake mulki, kuma ya nemi a shige masa hanci, shugaba Jonathan ya face shi. Wannan ya jawo ya ji haushi, kuma ya ce sai ya kada shi, kuma ya haɗa mutane, kuma ya katin sama na jam'iyya a lokacin sai da ya yaga, mutane duk sun tuna da wannan. To wannan ba zai rasa irin wannan nufaka a ciki ba. Kuma watakila kuma akwai ƙanshin cewa ɗin yana so lalle ya ga ya taimaka ɗin a matsayinsa na wanda baya so ya ga Najeriya ta ruguje. Ya sha faɗi cewa ya ba da ƙarfinsa da jininsa da guminsa domin tabbatar da cewa ƙasar nan ta tsaya a dunƙule, a cure, kuma duk wanda zai kawo mata fitina na kassara ta zai iya ƙarfinsa ya tabbatar da cewa ba a kassara ta ba.
Amma kuma Malam Nasiru, irin da ya gudanar mulki Da irin abubuwan da ya yi bayan da ya sauka mulki, da ma yunkurin zarcewa da ya yi wadda bai nasara ba kuma ya yi bita da kulli, da irin mulkin wariya da ya yi inda ake ganin cewa an danne da gangan, ya cutar da ya kuddata waɗansu ɓangare na Najeriya kamar Arewa, inda ya kokori manya-manyan sojojinsu. Ba alama ce da ke cewar akwai yaudara da ake zargin yana kawowa ba domin biyan buƙatar kansa ne, ba wai ƙasa ce ta dame shi ba?
To, ko da yaudarar ya iya cin hatsi, domin duk sanda ya fito zai wani abu zai nuna cewa yana yi ne saboda kishin ƙasa, kuma kowa ya san shi, an masa shaidan mutum ne wanda ya zaƙaƙuri ne wajen tabbatar da cewa ya kare ƙasar Najeriya tun lokacin da yana soja suka yi yaƙi aka yi sauran abubuwa. Amma kuma akwai mutane da yawa a Najeriya dama da idan aka ce Obasanjo to za su ce a hab, ai wani abu ya zo da shi wanda yake ƙoƙarin ya kifar da gwamnati. Kuma su kansu gwamnati ko da yaushe suna ɗari-ɗari da irin abubuwan da yake zuwa da su.
Aminu, wannan zarge-zargen da ake wa wato tsohon shugaba Olusegun Obasanjo, shi me yasa a fahimtar ka mahukunta, jami'an tsaro ba su ɗaukar mataki a kan shi? Domin ƙarara mafi yawan bayanai da yake da irin mutanen da yake hulɗa da su, kamar yana ƙoƙarin takura wa gwamnati ne ko tunzura mutane su kyamaci gwamnati ko su bijire mata.
Eto, za mu iya cewa ita wannan gwamnatin, ka kula yanayin take tsarin ta, da yawa akwai mutane da suke yin abubuwa da dama wanda ya shafi ya kamata a ce su jami'an tsaro sun taka musu birki ko kuma sun kama su kuma a hukunta su. Za ka ganin babu wani mataki da ake ɗauka mai ƙarfi. Kuma shi kamar tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ana mai kalla a matsayin wani mutum ne wanda ke fitacce a ƙasa. Ana ganin tamkar taɓa shi kamar neman tada fitina ne. Gwamnati za ta iya ɗaga mar ƙafa saboda sanin wane ne shi da kuma irin matsayin da ya riƙe a baya da kuma irin kallon da ake masa a matsayin yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan Najeriya waɗanda suke idan ta yi kyau wato da ruwansu, in ma dai ta ƙi kyau dai da ruwansu. Wani ke duk wani abu da zai taso a ƙasa ya kamata a ce da su ake watayawa, walau dai in ma ba da shawarwari ne ko kuma su ma su ba da wata gudunmawa ta hanyoyi daban-daban domin a ga an samu nasara. To kaga ta wannan fuska za mu iya cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ita kanta wannan gwamnatin ko da yaushe idan Obasanjo ma ya riga ya yi wata magana wata kalubalanci gwamnati kuma ta sha bamban da wasu manufofi na gwamnatin, wasu za ga cewa hakan ne akwai gaskiya, akwai wa'annan matsalolin. Amma kuma abin da mutane suke mamaki, me yasa ba zai dinga zuwa kai tsaye yana samun ta kanta gwamnati ko kuma shugaban ƙasa, tunda ba wai bakonsa ba ne, yana gaya min gaskiya ga matsaloli ga kuma abubuwan da ya kamata a ce a yi, ba a yin hakan. Sai dai a ji cewa ya je ya fitar da takarda ko ya yi wani rubutu wanda zai zafi ya shafi kuma suka ne ga ita kanta gwamnati. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu da suke ganin tamkar gidan suka ne wa gwamnati, ba wai san ɗan a gyara ba.
Amma akwai wanda suke ganin cewa a lokuta da dama in zaɓe ya tunkaro ya fi zafafa ra'ayoyinsa ko taruka irin wannan ko kuma rubuce-rubucen wasiƙu domin ya kifar da gwamnatin da ke ci kuma ya taka rawa kamar shi ya kawo ko shi zai kawo sabuwar da za ta zo ta karɓi mulki.
Eh, ba za mu ce a'a ba, musamman idan muga tun lokacin da shi shugaban ƙasa, wato tsohon shugaban ƙasa shi Olusegun Obasanjo ya sauka, kusan ya kawo wani wanda yake yana ganin cewa shi zai juya shi ne domin ya mulkin ƙasa. A wancan lokacin akwai 'yan takara da yawa, amma daga baya je ɗauko marigayi Umaru Musa Yar'adua, wanda ke da mutane da sun mamaki don ba su kawo hakan ba, kuma ya nuna cewa lallai shi yake so. Da yawa an ta yin maganganu da yawa ana ganin cewa yayi hakan ne domin yana ganin shi zai fi masa sauƙin juyawa. Duk da cewa bayan da shi Umaru Musa Yar'adua ya zama shugaban ƙasa, ba a je ko ina ba aka fara ganin alamun cewa tafiyar ma ba lallai ba ne a je wato ta nisa. Wanda ke kuma bayan da shi kan Goodluck ya zo, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa mana, an dan samu wato rashin jituwa wajen tafiyar da gwamnati, wato irin bukatun da shi Obasanjo ya so bai rinka samun abin da ya kamata. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa da ya tsayin daka ya ga cewa an kawar da wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta zo. Kuma ko da ta zo din ya taka rawa wato muhimmiya a ganin cewa wannan gwamnatin ta riga ta kafu. Kuma wanda yake duk da hakan ita ma an ka kula yanayin da ake tafiyar zuwa yanzu bai sami inda yake so ba. To ba mamaki wannan ɗaya daga cikin zai fara wato yin yunkuri a zaɓen da za a yi na 2023, ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya yi wani yunkuri ya kafa wasu ko kuma ya kafa wata gwamnati da ke ganin cewa a wancan gwamnatin za ta yi mar abin da na bayan ba su yi mar ba.
Mun gadi na ga wasu rubuce-rubuce da waɗansu masana suke rubutawa cewa ai a hannun tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne Boko Haram ta samu asali, don a lokacin ne aka kashe Muhammad Yusuf. Kuma idan mulki na Kama karya ake yi. An yi ya lokacin Obasanjo ne ya jagoranci ko ya ba da umarnin kisan da aka yi wa al'umma a yankin Odi da Zaki Biam da dai sauran waɗansu wurare da sojoji suka yi fir'aunanci a yankin. Shin me tarihi irin wannan, me wato mulki wanda irin haka, yana da hujja da ƙarfin zuciya ya zo shi riƙa yin katsalandan a maganganu da za su tunzura wata gwamnati ko kuma kifar da wata gwamnati?
To wato Faruku, 'yan Najeriya suna kallon shugaba Obasanjo tamkar wata tauraruwa mai wutsiya. Duk inda aka ambace shi, duk inda ya yi wani yunkuri, to za ka samu akwai wani ruɗani a cikin wannan al'amarin. Kuma in ka zauna ka cashe yunƙurinsa, za ka sami cewa abubuwan ba abubuwa ne wanda ake yi domin al'umma ba, sai dai akwai wata buƙata ta karan kansa wadda yake ganin cewa ya kamata a yi. Kuma yau idan za ka zauna ka cashe duk wato ƙorarrufa da ra'ayoyi na Obasanjo, za ka sami ba ka iya ma gane me yake so. Kuɗi yake so? Obasanjo ba kuɗi yake so ba. Obasanjo ba mulki yake so ba. Obasanjo ba wani ne yake ganin cewa ga yaron Obasanjo a ɗora mashi ba. Obasanjo kawai abin da ya ɗauka, in ba shi ba kowa bai iya ba. Abin da shi ne kawai ƙarshen abin da ake kallo. Amma kamar yadda ka faɗa, duk wani abu da kake gani an yi ba daidai ba a sha'anin mulki, zamanin Obasanjo an yi shi. Ƙarfa-ƙarfa ya yi ƙarfa-ƙarfa, shi ne shugaban farko da ya fara sa dokar ta ɓaci a jihohi har aka cire wani gwamna, aka sa sojoji suka kange jihohin. A lokacinsa wannan Boko Haram ya fara, domin shi ya yi ƙarfa-ƙarfa kashe wato Muhammad Yusuf da sauransu, kamar da ya yi ƙarfa-ƙarfa kashe mutanen Zaki Biam da Odi. To zamaninsa sai da aka canza shugaban majalisar dattijai guda biyar aka yi zamaninsa, sai da aka yi shugaban jama'iyyar PDP guda biyar aka cire zamaninsa. Duk waɗannan ba a taɓa yin su ba a halin yanzu. Babu wani abu da aka yi a zamanin Obasanjo na ci gaba wanda yanzu ake cewa babu shi. Cin hanci da rashawa, eh, mun yarda shi ya kafa ICPC da EFCC, amma kuma zamanin shi ne aka sai da kaddarorin gwamnati da duk gidajen gwamnatin da ke Najeriya, kuma aka har yanzu ba a san inda kuɗin suka yi ba. A zamanin sa ne aka zuba ma hukumar wutar lantarki kuɗin da ba a taɓa zuba mata ba, kuma ba a samu koda wata guda na ƙarin na inganci ba. In an kama lissafin matsalolin da aka samu na zamanin Obasanjo da karfa-karfa ma da katsalan da ya yi a harkokin shari'a, katsalan da ya yi a cikin soja, ya sojoji ritaya ta ba gaira ba dalili, da dai irin waɗannan cin kashi da ya yi a Najeriya. So yanzu ya dawo yana irin waɗannan, wato Najeriya ce kawai aka samu shugaba, tsohon shugaba yana irin wannan ba tare da an taka masa birki ba. Jonathan ɗin nan da ya tafi, matar shi an zarge ta dumu-dumu, amma an kama za a ce domin har da kuɗaɗe kotu ta amso gare ta, amma kwana ɗaya ba ta yi a gidan yari ba, ba ga sauran mutane a gidan yari. Saboda a Najeriya tsohon gwamna, tsohon shugaban ƙasa ana ganin waɗansu mutane ne da ba za a taɓa ba. Amma ka duba mana ƙasashen duniya, Isra'ila, shugaban ƙasar ta Netanyahu ya fuskanci shari'a baya ya sauka. Shugaban Australia ya fuskanci shari'a bayan ya sauka. A Germany wannan Angela Merkel ɗin nan ta kwana-kwanan nan da Sarkozy duk sun fuskanci shari'o'i. An zo nan a Afirka ma, a Sudan gashi nan Al-Bashir, a Egypt, a nan South Africa yanzu yanzu aka gama yanke hukunci South Africa. Shugaban Myanmar ita ma kwana-kwanan nan aka yanke mata hukunci. Wato a Najeriya ne kawai zaka samu tsohon shugaban ƙasa ya zama wani dodo, duk abin da ka tabka a lokacin da kake cikin shugabanci, in sata ce, in ma wani laifi ne, ka ci bulus ka ci banza. Amma duba zagayo duniya ka gani, tun daga Asia da Europe da Africa da East Africa babu da Middle East, babu wata nahiya a duniya wadda shugabanta ya sauka. Je Venezuela, kaga shugaban ƙasar su ma ya fuskanci shari'a. Wato shugabannin ƙasashe da dama waɗanda suka yi ba daidai ba an hukunta su kuma an kai su kotu an durƙusar da su. Amma a Najeriya duk abin da ka yi wato babu komai, ka ci bulus.
Malam Nasiru Zaharaddin, a wanda ke da tarihi na mulki irin na Obasanjo, ga maganar Zaki Biam na kama karyar nan, Magana canza shugabannin majalisa, canza shugabannin jam'iyyu, ƙin tarwatsa Boko Haram tun kafin ta zama jafa'in da ta zama a yanzu, da sauran ire-iren haka na amfani da EFCC ma wurin takurawa 'yan adawa da dai sauransu. Yana da hujja shi magana ma akan Najeriya ko wasu matsaloli, tun da shi ana ganin yana da hannu a tushen abubuwan nan da ke suke faruwa a cikin ƙasa?
To, yana da hujja a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa wanda ya shugabanci Najeriya har sau biyu, Umaru. Amma wani abu guda ɗaya da 'yan Najeriya kuma suke mancewa ma da Obasanjo ne ya kawo shi, shine irin tarin ƙarfin da aka tara gwamnan Najeriya yanzu. A duk duniya babu ƙasar da za ka je ka samu gwamna na da ɗan karen ƙarfi kamar yadda gwamnonin Najeriya suke da ɗan karen ƙarfi yanzu ba. Gwamnan Najeriya, saboda Obasanjo yana so ya yi tazarce a lokacin, shine ya sa su ya zama ba za ka yi kansila ba, ba za ka yi ɗan majalisa ba, ba za ka yi ciyaman na ƙaramar hukuma ko ɗan majalisar tarayya, kai ko ma shugaban ƙasa ba za ka yi ba idan gwamna baya son ka yi. Kuma su ne suke sa mutanen da za su yi komai. Sannan wannan shi ne ya ba gwamnonin Najeriya yanzu irin wannan tarin ƙarfi da suke da shi, da duk abin da suka sa a gabansu sai sun buge shi. Saboda ko da shugaban ƙasa na so ko baya so, abin da suke so shine yake yiwuwa yanzu a Najeriya. To shine ya ba su wannan ƙarfin, saboda a lokacin da yake ƙoƙarin wato shiga a karo na uku na zaɓe, waɗannan gwamnoni ya yi amfani ya tara musu wannan ɗan karen ƙarfi a jikinsu domin su taya shi wannan yaƙi wanda bai ci nasara ba. Amma da yake bai ci nasarar ba, bai kuma ƙwace wannan makamai na yaƙi da ya ba su ba, wanda bayan sun sauka duk gwamnan da ya hau shi ma yana karɓar irin waɗannan makamai ya ci gaba da yaƙi da su.
To amma Malam Nasiru, ganin irin ta'addanci da aka ganin gwamnatinsa ta yi, me yasa kotun ƙasa da ƙasa bata shigo ba irin kisan kyashin da aka yi wa al'umma na yankin wato Zaki Biam da kuma Odi, wanda mutane da dama suna ganin cewa ɓarnar da aka yi ta zarce misalin hukunci da ƙasa za ta yi wa al'ummata?
To, ita kotun ƙasa da ƙasa ba bi take tana sunsuna duk ƙasashe ba, a'a. Illa iyaka 'yan ƙasa waɗanda suke cikin ƙasar idan suka ga an yi wani abu wanda yake ya saɓa hankali kuma ya fita daga cikin abubuwan da ya kamata a ce ana yi a ƙasa wani ya yi, to su ne za su kai ƙara. In an kai mata ƙara, sannan za ta fara bincike a kanta, a raɗin kanta sai ta zo ta yi binciken waɗannan abubuwa da suke faruwa. To kaga a nan ba ita ce za ta taho ta katsalandan ta faɗo cikin waɗannan ƙasashe ta ce ana kaza ko an yi kaza ba, a'a. Saboda haka 'yan Najeriya tilas su koyi wannan darasin wanda ba su iya ba na tafiya su kai ƙararraki. Mun ga shugabannin ƙasashe da yawa daga Afirka, daga Asiya, daga waɗanda aka kai irin waɗannan kotuna ko kuwa wannan kotu ta duniya wanda aka yi hukunci a kansu, wasu an yanke musu hukunci, wasu suna can kuma har yanzu ana ta shari'a a kansu.
Aminu, wani irin mataki kake gani 'yan ina da demokradiyya ko waɗanda ke so a bi gaskiya da tsari na demokradiyya za su yi domin tabbatar da cewa irin wannan taruka da Obasanjo ke so ya yi, wanda zai iya kawo hayaniya a demokradiyya, domin ana zargin yana so ya samu tashi biyan buƙata na kawo inda yake so domin ya nuna kamar shi ne mai sawa, shi ne mai cirewa a cikin ƙasa?
To ina ganin lokaci da ya kamata su masu ƙoƙarin su ga sun jaddada demokuraɗiyya kuma demokuraɗiyya ta ci gaba da zama da gindinta a ƙasa, su ma su fito su dinga tarurrukan su suna kuma faɗakar da al'umma ƙasa wato akan mahimmancin da ya zaman lafiya da haɗin kai da kuma irin sanin mutanen da ya kamata a ce a rinka jin maganar su da kuma mutanen da ya kamata a rinka sauraron abin da suke cewa, kuma sannan su rinka fitowa wato kirikiri suna duk waɗansu suka cewa suna yin wani yunkuri da zai nemi ya kawo wato tada husuma a ƙasa ko kuma ya nemi ya kawo wato koma baya ga tsarin demokuraɗiyya, wato su rinka ƙalubalanta su da hujjoji masu ƙarfi, sannan kuma su rinka yawan wayar da kan al'ummar ƙasa su da kansu domin su fahimci mahimmanci ta kanta demokuraɗiyyar da kuma mahimmancin jajircewa akan duk wani abu da yake zai kawo ci gaba a ƙasa. Shi za a dinga mai da hankali, ba a dinga wato yunkurin ko kuma ba za a dinga wato amfani ko ana biye wasu 'Yan jari hujja ko kuma sun suke da wata manufa na ganin cewa su suna yin ta ne domin cin gashin kansu ko kuma don cin wata moriya da suka sa a gaba.
Shafin gadi, mu shiga labarin na gaba, inda na ga wata wasiƙa ta musamman. Al'ummar yankin Gobir da ke gabacin jihar Sokoto ta Najeriya, inda suka zayyana irin kuncin da suka shiga a shekara 2, mutanen da aka kakkashe, aka hana su zuwa gona, aka hana su dai rayuwa, aka kokkona mutane, yanzu barnan ma ta wuce misali. Suke neman su gana da shugaba Buhari domin su kai wannan kukan kai tsaye daga gare shi, wataƙila domin sun riga sun yanke ƙaunar cewa duk wani mataki da ya kamata su bi ba lallai ne shi wani tasiri ba in ba shi aka gani ba. Kana ganin wannan gana da suke neman su yi da shugaba Buhari zai yi a ba su wannan damar? Don na ga wasiƙar da Alhaji Ibrahim Alasan ya sanya hannu a matsayin shi na shugaban wannan ƙungiyar tana nuna cewar ganin shugaban ne mafi ala gare su domin ya ɗauki mataki kai tsaye a share musu wannan hawaye nasu.
To Faruku, shi bokancin gida baya ci, domin kaga boko-boko idan shugabannin wani yanki suka zo ganin shugaban ƙasa ba wahala sai ya gansu. Kwanakin baya shugabannin Yarbawa sun zo, ya ba su dama sun gan shi, sun kawo ƙorafinsu game da abin da ke damunsu wanda bai kai girman abin da ke faruwa a yankin Gobir ba. Haka kuma shugabannin Ibo sun zo akan kama ɗansu da aka yi wanda ya yi rashin ya aikata laifuka daban-daban wanda gwamnatin Najeriya ke tsare da shi, ba su samu wani tarnaƙi wajen ganin shugaban ƙasa ba. Amma ba mamaki a hana waɗannan mutane na Gobir su je su ga shugaban ƙasa, domin maganganun da zai kai su wato ba za su yi ma waɗansu waɗanda suke zagaye ko 'yan lelen wannan gwamnatin daɗi ba. In ko an ba su dama, to zai sa shugaban ƙasa ya san gaskiyar abin da ake ciki. Abin da zai hana a ba su dama yana cikin ƙaryayyakin da ake gaya ma shugaban ƙasa game da wato abin da ke faruwa na tsaro. Idan da shugaban ƙasa zai saurari waɗannan mutane, to ba mamaki ma ya kori waɗansu muƙarrabai waɗanda suka shafi tsaro, masu ruwa da tsaki harkar tsaro, ya kore su aiki. Saboda Faruku, duk wani ɗan adam komai rashin imaninsa, kai ko Turji wanda shine ke kuntata ma waɗannan jama'ar, ya san cewa abin da yake aikatawa ba daidai ba ne, kuma ya san cewa babu ma gwamnati. Su waɗannan wannan yankin gaskiya ba su san akwai gwamnati ba. Babu dai abu na ci gaba guda wanda aka je aka yi wannan yanki tun da aka kafa wannan gwamnatin. Sa'annan kullum cikin kuntata musu ake, a kashe su, a yi ma matansu fyaɗe, a kwashe dukiyoyinsu, a kori sarakunansu, a naɗa waɗansu, a hana su zuwa makaranta, a hana su zuwa kasuwa, a hana su kowane irin al'amari, babu noma, kuma ga kunci, kuma in za su bar gari kuma a tare su a kashe, a ce sai dai su zauna haka nan, kuma a ɗora musu haraji. Kuma abubuwan nan da ake yi, wai akwai dandazon ma'aikatan tsaro da aka aje a wannan yanki, kuma wai wannan ɓangaren jiha ne inda hafsan hafsoshin sojojin Najeriya ya fito, inda ministan 'yan sandan Najeriya ya fito. Kaga a ce kuma cikin yanki na Northwest ne, Northwest kuma yankin mazaɓa shugaba Buhari ne. Duk a ce cikin wannan wurin ake aikata wannan abun, ba su da gata wadda za ta sa a zo a cece su, a taimake su. Saboda haka ya kamata ya zama wajibi su je su ga shugaba Buhari, su gaya mai gaskiya abin da ke faruwa, don ya san mutanen da ya ba amana tsaro ba gaskiya suke gaya masa ba.
Man Nasiru, al'umma na Gobir babu shakka suna cikin kunci, domin a yanzu halin da ake ciki a nan ne aka hana wato mutane fita daga yankin. 'Yan ta'adda, 'yan bindiga sun ba da umarni cewa kada kowa ya bar wannan yanki. Wato ana kuntata muku, ana kashe ku, ana hana ku noma, kuna cikin wahaloli, amma ba za ku fice ku je ku nemi wata mafaka a wani gurin ba. Shin wannan ba wani babban jafa'i ba ne wanda al'umman nan suke fuskanta, wanda aka tare mota da bus ɗauke da mutane ciki da mata da yara, aka kona ta, suna ciki suka ƙone suka mutu, kuma mutanen nan sun kai kusan 70, sun kai kusan 40?
To, kasan su Gobirawa suna da tsohon tarihin gwagwarmaya. A duba kaman shi Bawa Jangwarzo, Wanda aka yi shi daga wannan ɓangare kuma da irin gwagwarmayar da suka yi. To amma yanzu abin da ya kamata a yi, kamar yadda Shu'aibu Mungadi yake faɗa, mun ga shugabanni iri-iri sun ja al'ummominsu sun je wurin shugaban ƙasa. Wani ma kan wani ɗan ta'adda ne wanda suke so su roƙi shugaban ƙasa ya sake shi. To wannan al'umma ce gaba ɗaya take cikin halin ƙaƙanikayi. Amma yau ina sarkin musulmi, ina sauran sarakuna na wannan jiha suke da ba za a yi ƙungiya kamar yadda sarakunan Ibo suka ƙungiya suka je suka samu shugaban ƙasa? Domin da yawa suna cewa anya shugaban ƙasa ya san me yake faruwa kuwa? Hanya ɗaya da shugaban ƙasa zai sani, babu yadda za a ce shugaba ko kamar sarkin musulmi da sarakuna na arewa maso yammaci na Najeriya sun dirkaki fadar shugaban ƙasa ya ce ba zai gansu ba. Kuma in dai har ya gansu, to za su amayar da abubuwan da suke bakin su, domin ba kawai mutanen Gobir ba, a'a, hatta sauran wuraren da irin waɗannan abubuwa suke faruwa a arewa maso yammacin Najeriya, mutane sun ce babu wanda yake fitowa yana magana, yana bayanin a gaya wa duniya ma ko a gaya shugaban ƙasa in bai sani ba irin abubuwan da suke faruwa a wannan yanki. To ya kamata a ce su kansu sarakunan gargajiya da malaman addinai da sauransu su ma sun yi irin wannan gungu sun tafi, saboda wannan ba rai ɗaya ba ne, a'a, al'umma ce gaba ɗaya ake ƙoƙari a share ta. To ya kamata ku a ce an tafi gaba, an je an samu shugaban ƙasa da wannan bayani.
Naka Aminu, kafin ma su ga shugaban ƙasa, za a iya cewa Bello Turji nan da ya gagari jami'an tsaro, tun da a cikin garin Sabon Birni an ce akwai yawan jami'an tsaro wanda aka baje ko aka aje a wannan, aka girke su a nan, amma kuma su ana wannan fitinar suna sane, amma ba su je suka kai ɗauki ba.
Eh, to dama akan ce wai alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Kusan hakan za mu ci abin da ya faru kenan, ko kuma mu ci abin da yake nema ya tabbatar kenan. Na daidai wannan al'ummar yankin Gobir kusance wata ƙungiya ce, kuma ce al'umma ne sun daɗe suna ta faman kokawa, suna ta yin korafi, kuma suna fitowa suna nuna ma duniya halin da suke ciki. Wanda ke har akwai wasu shugabanni waɗanda suke suma ba su kasa a gwiwa ba, suna ƙoƙari suna fitowa suna nuna irin halin da ake ciki. Walau dai jihar da ta riga ta sani, tunda sun riga sun yi a gangamin da suke da kuma ƙoƙarin da suke sun faɗakar, wato jihar ta san halin da yankin ne yake ciki, sarakunan jihar nan sun san halin da wannan yanki yake ciki, duk wasu masu faɗa a ji a shiyar Sokoto sun san wato halin da al'ummar yankin nan suke ciki. Sannan mutanen suka fito ma daga makwabta har ma shiyar wato arewa maso yamma, an san halin da wannan yanki ke ciki. Kusa yana ɗaya daga cikin ɓangaren da ya fuskantar bala'i da masifa da fitintunu kala-kala, kusan ce maka a yankin arewa maso yammaci a daidai yanzu halin da ake ciki, sakamakon ku irin kisan gillan da ake, duk kashe-kashen da ake da kuma irin ta'addancin da ake. Har yanzu a wannan shiya ba a samu inda aka je aka samu mutane da mugun yawa a cikin mota a ƙone su nan take, kuma a yi wannan abu na kusan awa 2 ana magana cewa akwai jami'an tsaro a yankin Sabon Birni, amma ba abin da suka iya yi. To ka ina ganin wannan abin da ya rage musu kenan, su je su ga shugaban kasa, su je su nuna mar halin da suke ciki, kuma su gaya mar gaskiya wanda ke ya rage shi shugaban kasa, kuma su ga wani mataki zai ɗauka. Wanda ke a daidai yanzu babu wani abin da ya rage illa kawai shi din ne. Nan ne shugaban kasa in ma akwai wani matakin zai ɗauka na kai tsaye din da suke nema a yi hakan, to nan ne za a ɗauka. In kuma hakan ta gagara, to wannan ya tabbata cewa wato samun tsaro a wannan yankin babu lokacin samun shi kenan.
Don haka bayanin da muka samu daga wakilin al'ummar wannan yanki a majalisar dokoki na jihar Sokoto, wato Aminu Boza, na cewa an kashe musu akalla mutane 400, sun yi hasarar dukiyoyi akalla miliyan 600,000, alama ce da ke cewa suna gaba-gaba a jerin al'ummar da suka ga masifa da bala'i a sanadiyar wannan fitina ta 'yan ta'adda masu halaka al'umma kuma suna ansar kuɗin fansa. Kana ganin akwai wani abu na ɗoki wanda sun ce ba abu da gwamnatin jiha ko ta tarayya ko wani masu faɗa aje suka yi masu a sanadiyar wannan masifa da suka samu kansu a ciki?
To kaga wannan ya tabbatar da cewa kusan kamar jiha ba abin da ta yi musu kenan. Sannan kuma gwamnatin tarayya babu wani abu da ya fito na isa sha ba a yi musu tallafi, ko ma a fito a musu jaje mai ƙarfi, ko kuma a yi wani yunkuri na tura wasu jami'an tsaro masu wanda za su je su yi ƙoƙarin shiga dazuzzukan nan, su je su yi ƙoƙarin ganin cewa an halaka 'yan ta'addan, duk ba a yi wannan abubuwa ba. Da ku kaga lokaci yayi da ya kamata su dage wajen wannan fafutuka don su kai ga shugaban kasa su nuna mahalin da suke ciki.
To masu kallon mu sauran mu, da wannan bayani na Aminu Ɗahiru muka kawo ƙarshen shirin Idon Mikiya kashi na biyu.
Wanda ke zo muku a tsare-tsaren karin kumallo na nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke sassa daban-daban na arewacin Najeriya. A madadin shi da Malam Nasu Zaharaddin da kuma Shu'aibu Mungadi, Umar Faruk Musa ke cewa barka da safiya.